الهداة المهتدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa da muke tare da su a wannan bigire, musamman a jagoran wannan karatu mai albarka wanda yake gabatar da shi, wanda ba shakka al'umma a wannan zamani da ta lalace ta zamo abubuwa duk sun zama abin da suka zama, ana buƙatar irin waɗannan karatuttukan don raya zukatan al'umma da mayar da su kan daidai, domin duk wanda yake kallon abubuwan da suke faruwa ya san cewa al'umma ta yi nisa da fitra. As-Sayyid Sheikh Abul Fatih da Maulana As-Sayyid Abbas da Sheikh Ibrahim da muke tare da su a wannan guri da sauran 'yan uwa da suke kalla. Ba shakka nafsu ita ce masdarin duk wani lalacewa, kuma a wannan jawaban da aka yi an faɗi duk illolinta, abin da ya rage shine a faɗi maganinta. To a haƙiƙanin gaskiya al'ummar mu ce ta ƙarfi da yaji aka sauke ta daga kan manhajin da yake gyara nafsin, shi yasa nafsin ba za ta taɓa gyaruwa ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana a cikin Alƙur'ani, ya ce abin da ake zuciya take nutsuwa da shi shine ambatansa. Walinna Allah yudillu man yasha'u wa yahdi ilaihi man anab allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya Rasulullah ka faɗa, Allah subhanahu wa ta'ala yana ɓatar da wanda ya ga dama, yana shiryar wanda ya koma da bi zuwa gare shi. Kamar tambaya ga Allah su wane ne wannan, sai ya ce allazina amanu, su ne wanda suka yi imani, wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, zuƙatarsu suka nutsu da ambatan Allah. Sai Allah ya ce ala bi zikrillahi tatma'innul qulub, ku saurara da ambatan Allah ne zukata suke nutsuwa. To da zukata sun rasa wannan nutsuwar ta ambatan Allah, to dole su tafi nemo abubuwan da za su rufe wannan gun. Shine za su tafi neman abubuwa na shahawa, abubuwa wanda suke na saɓo da sauransu, wanda Allah subhanahu wata'ala da zai gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya haɗa kansa da masu ambatan Allah nan, sai da ya ce mai wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba hawahu wasbir nafsaka ma alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba hawahu wa kana amruhu furta. Allah subhanahu wata'ala ya ce ya Rasulullah ka tsare kanka zama ko ka haƙurƙurtar da kanka zama tare da wanda suke ambatan Allah safa da yamma, suna nufin zatin Allah, yuriduna wajha. Sai ya ce wala tuti man aghfalna qalbahu an zikrina, kakkabu waɗanda muka rafkanar da man aghfalna qalbahu, muka rafkanar da wato zuciyarsa ga barin ambatanmu, wata ba a hawawu ya bi san ransa, kaga hawan nafs, ya ce wa kana amruhu furda, saboda bin san ran nan sai ya zamo lamarinsa gaba ɗaya ya zama ɓarna. Kaga duk ɓarnar da ake samu tana fitowa ne ta gudun wannan zikirin da ake yi, wanda idan muka gani za mu ga Allah subhanahu wata'ala yana ƙara faɗa yana cewa wazkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa dunal jahri min alqawli bil guduwi wala sali, sai ya ce wala takun minal gafilina. Ka ambaci Ubangijinka ya Rasulullah safa da yamma, wazkur rabbaka fi nafsika, a cikin zuciyarka, tadarruan kana mai kankan da kai, wa khifatan kana mai tsoro, wa dunal jahri min alqawli kana mai komama bayan bayyanawa da faɗi, bil guduwi wala sali, safa da yamma, sai ya ce wala takun minal gafilina, kakka zamo cikin rafkanannu. To sai shehunan mu suka ɗauki waɗannan tsarin da Allah ya bayar na ambatan Allah sai suka ba mu. To yanzu sai aka ce duk a sauka daga kan wannan tsarin, sai ya zamo duk an samu wannan lalacewar da ake ciki, wanda Allah subhanahu wataala a cikin Alƙur'anin ya nuna mana cewa a hanyar da za ta shagaltar da mutum ya zamo bai samu irin waɗannan abubuwan ba shine ya zamo bayan sallah ba abin da yake yi sai ambatan Allah. Fa iza qadaytumus salata fazkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. Idan kun gama sallah ku ci gaba da ambatan Allah a halin tsayuwa da halin kwanciya, haka in qu'udan da halin zama, haka in kun kwanta. Haka zaka ga yana nuna cewa shi masu hankali a gunsa subhanahu wata'ala su ne masu ambatan Allah.
Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahar la ayatin li ulil albab. Sai ya ce allazina yazkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. To ina ganin duk sauka daga wannan manhajin na ambatan Allah duk shine yake kawo hawan nafs. Amma idan ya zamo kana ambatan Allah, ka nutsu da Allah, baka da lokaci sai na ambatansa, to ba wani hawan nafs da za ta matso ka har ya zamo an samu waɗannan lalacewar da ake samu. Laƙar shi yasa liman kana yurjillah wal yawmal akhir, sai ya ce wa zakara Allah kasira, ya ambaci Allah da yawa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yazkurullaha ala kulli ahyani, a dukkan yanayinsa bai da aiki sai ambatan Allah. To wannan shine abin da zai maganin wannan hawan nafsin. Amma in dai ba a dawo kan manhajin ambatan Allah ba, to sai abin da aka gani, al'umma za ta yi ta gaba ne cikin lalacewa da abubuwan da suke faruwa. Allah ya gyara mana nafsinmu.
Alhamdulillah, gaskiya wannan shiri ya zamanto shine, ban san wanda zai zo nan gaba ba, amma dai wannan shine mafi tsada saboda irin wannan guduma da muka samu da gwalagwalan jawabai daga bakin waɗannan malamai, wanda muke burin 'yan uwa su fahimci wannan abin da kyau. Shi wai Bahaushe yana cewa gyara kayanka bai zamo sauke mu raba ba. A duba wannan yanayi, halin da muke ciki yau gaba ɗaya, wallahi ba wani abu ba ne, wato nafsu ce da yanda zuciya ta ƙi ta gyaru, da rashin kulawa da janibin Ubangiji, da rashin kulawa da haƙƙi na bayin Allah. Yau za ka ga irin halin da yake, yadda za ka gane muna wani irin rayuwa, rayuwar da kamar yadda shi wato Sayyidina Ali radiyallahu anhu alaihi salam yake faɗa ne, yana cewa shi ɗan adam Allah ya halicce shi a tsakanin halittunsa guda biyu ne. Allah ya halicci mala'ika, da ya halicci mala'ika sai ya halicci kuma dabbobi, sai ya halicci ɗan adam sai ya sa shi a tsakiya. Su mala'ika suna kan ƙimma na salaha saboda la yasuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumaru. To idan ya zama na cewan mutum bai biye wa son zuciyansa ba, ya bi abin da Allah yake so da manzon Allah yake so, sai na Ali ya ce sai ya zamanto asbaha fawqal mala'ika, saboda ikhtaraqa bashariyatahu, ya keta bashariyar. Dan haka manzo Allah ma ya zamanto sayyidul khalqi bima fihimul mala'ika, saboda ba lokacin ga basharu ne amma ikhtaraqaha, an keta ta, bashariyar bata da tasiri, sai ya zamanto sayyidul mala'ikati, sayyidul insi, sayyidul jinni. To dan adam in ya bi Allah haka yake zama, amma in ya zama na kuma ya ƙi ya bi Allah, sai ya zamanto kuma asbaha dunal haiwan, sai ya zamanto ula'ika kal an'ami bal hum adall. To ita halin zuciya haka yake. Wajibi yau irin halin da muke gani yanzu, zan ba da misali, ba za ga mutum ne kuna tafiya kun fito a irin halin mu ne yau, wanda za ga ƙasashen da ba musulmai ba, za ka je irin London, America, Faransa, Germany, wanda kaga wannan ba musulunci, ko gaje irin su China gurguzu, da wani zai zo yayi karo, motar wani ta bugi wani ko wani ya buge wani, dukkansu idan sun fito abin da suke fara lura, shin wanda ne karan nan da shi lafiyansa kalau? Bari in fara duba lafiyansa. Ba a maganan abin hawa, ba a maganan komai, wanda ne abin nan ɗin nan lafiyanka kalau, in kira abin hawa ya so ya ɗauke ka. Zaka ga wata irin insaniya wanda yau mu ba mu da shi. Wani bawan Allah yana China yana gaya min, yake cewa in ka je can zaka ga wani irin abin mamaki, mutane ne suna zaune kusan ba wanda yake shiga lamarin kowa. Yace zaka iya zuwa ka ɗauki waya ce ko wani abu ka ajiye a ƙofar ɗakin ka, wanda gida ne wanda aka samu mutum sun fi 200 ko 300, ko waya ko kuɗi ko wani abu ka ajiye a envelope, wallahi in zai shekara babu mai taɓa maka a wannan gurin. Waɗannan ba su da addini. Amma mu yau a nan zaka ga saboda rashin sanin kai, ga addinin a baki amma ba mu da addinin a aikace. Mutum ne zaka zo ka ga a mashin kawai za ku yi wani abu, ba amma yi karan ba, amma sai ka ji an kama zage-zage, dan kaza kazan ka abu kaza kaza zagi, wanda kuma wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Yau inda misali ƙarfe ya shige wa wani nan ko an buge kan wani, duk da ba wannan zage-zagen ba ake da ta lafiyan ku ake yi. Ba ni man cewa sati 2 zuwa 3 da suka shige muna tafiya a bakin titi, wani ya zo kawai haka sai bigi miran mota na, har yanzu za ga miran motan ya lallankwashe, ko gyara shi ma ban yi ba, karfansa ya fito. Sai ina mai haka, bawan Allah, Yaya wannan abin haka, ya za a yi mana haka da sauransu? Sallallahu alaihi wasallam. Kawai wallahi na gaya masu uku ne a mashin, na tsakiyan sai ya juyo da dakuwa yana zagi na. Yana zagi na, ci ikon Allah. Ci to Allah ya sauke. Shikenan suka tafi, zan yi kwana na shiga na tafi abuna. To irin wannan abin da mutane ba su gane ba, akwai mutum da zaka girma ka ga bala'i ya ƙi ya rabu da kai a rayuwa. Daga wannan musifan sai wannan ya faɗa maka. Wani laifi ne kai, haƙƙi ne yake bin ka, wanda kai ka raina shi kana ganin sa ba komai ba, sai ya bi ka ya bi zuriyanka, kuma kwakwalwanka ba za ta iya baka ba, ballantana ka zo ka gyara.
Wato Abin da yake damun mu a wajen mu shine wato yadda aka ɗauki addinin musuluncin iyaka ta abudat ɗin da aka yi.
Na'am.
Yawwa, kawai in dai zaka je masallaci kai sallah, yawwa, to kawai kai mai addini ne. Ba a gano cewa akhlaq, halaye masu kyau ɗin nan, so wasu ma ba, yawa, to ba a ganewa. To wannan shine babban abin da yake damun mu.
Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa inda mutane za su gane girman akhlaq. Annabi ai yayi magana sallallahu alaihi wasallam ya ce ga wata baghiya ne min baghaya bani Isra'il. Ta zo bakin rijiya, karuwa ce daga cikin karuwai fa. Bakin rijiya ta zo sai ta ga kare yana lallagi zai sha ruwa. Hadisi ya ce fa naza'at muqaha, ta cire wannan dan sukwas din nata ta ɗebo ruwa ta shayar da kare. Manzo Allah ya ce hiya fil janna, tana aljanna. Amma ga wata ta yi sallah, ta yi azumi, ta yi tsayuwan dare, ga ibada, ga komai, amma aka ce tana da illa ɗaya, illa annaha tuzi jaraha. Manzo Allah ya ce hiya fin nari, tana cutar da makwabta. Manzo Allah ya ce tana wuta. Wata kuma aka ce ga komai ta shiga wuta saboda fi hirratin habasat la hiya at'amatha wala hiya tarakatha ta'kulu min hashishil ardi. Ta kulla kyanwa, ta ƙi ta bata abinci, ta ƙi ta sake ta ta yi kiwo, ta je ta nemi abin da za ta ci har kyanwan ta mutu. Manzo Allah ya ce tana wuta. To daga nan za mu gane sirri da Allah. So da yawa shi Allah tabaraka ta'ala ba mai iya cutar da shi, shine rabbul akwani, baka isa kai wa Allah komai ba. Sai yasa ibadar da muke yi ba karuwa yake yi ba. Kawai sunan ka bawa, an ce ka rankwafa, ka rankwafa kawai, shine kawai. Ana son a ga kaskancin ka ne kawai, abin da ake so kenan a mazaunin ka na bawa. Sannan saba masa da muke bai ragu ba. Yanda hadisi ya faɗa, da za a samu gaba ɗayan halitta a samu a zuciya irin ta Annabi Muhammadu, wanda shine awwalul ibadi, gaba ɗaya Allah bai karu ba. Inda za a samu kuma a zuciya irin ta shedan mu saba gaba ɗaya, Allah bai ragu ba. To amma ana son a ga kaskanci baya, amma Allah yana da bayi. Ya kamata mu dinga kiyaye irin wannan. Kaje yanda nake magana irin ƙasashen Turai, zaka ga ba irin haka. Sai sa wani ya ce wai ya je Turai sai ya ga ga musulunci a aikace amma ba musulmai. Da ya dawo yanayin yankin mu na Afirka kuma sai ya ga ga musulmai amma ba musulunci. Ba musulunci. A yanzu a nan cikin mu ne zaka ga ana ta magana, kaga kullum wato muna ganin kamar za mu iya wa Allah wayo ne, muna yaudaran kanmu. A cikin mu ne mutum zai zo ya ce yanda ka faɗa zai ɗauka handa ke addini shayar, ka je ka ce Allahu akbar, amma in ka fito zaka ci dukiyan marayu, zaka ci dukiyan wancan, zaka zalunci wancan, zaka ƙi ka biya kaza, zaka cuci bayin Allah. Sannan kuma zaka je sallah ka ce Allahu akbar, ka bawa kana aiki a baka aiki. Na'am, ka tafi Saudiya da wasu da na haram, me za a zalunci Allah da shi da sauransu. To yawanci to shine kafin na miƙa wa Shu Abbas yayi mana, za mu yi rawun da za mu rufe gaba ɗaya. Wata hikima ce ta 13 daga cikin hikiman Ibn Ata'illah a sakandare al-Hikam, yana faɗa akan halin zuciya, yana cewa kaifa yushriqu qalbun suwarul akwani muntabi'atun fi mir'atihi. Ta yaya za a yi zuciya ya yi haske? Dukkan wani suwarul akwani, malam, ba ruwanka da khaliqul akwani, suwar ne na akwan kawai ya zo ya rufe madubin wannan zuciyar. Zuciyar nan kullum in na buɗe wayata a TikTok ba abin da nake son gani sai mata, sai rawa, sai gulma, sai bidiyon tsiraici, sai kaza, sai kaza. Wannan suwar ne na akwan.
Wanda a ta rufe zuciyan kaga ba zai haske ba. Tona asiri, yau zan tona asirin wani. To dan me zaka to sai sa wato aka rama kalla babu tafiya irin na sufaye. Wai wani bawan Allah suke cewa daga cikin malaman mu na sufaye ya ce law ra'aitu ahadan min ikhwani wa lihiyatuhu taqturu khamran la qultu inna ma sukibat alayhi.
Allah
In zan ga wani ga giya ne yana ɗiga a gemunsa, ya ce ba zan zo in ce shayi ba saboda in kyautata masa zato, zan ce watsa masa akai. Ya ce walau ra'aitu ahadan sa'ida fawqa aljabal wa qala ana rabbukumul a'la, in gan shi ya hau kan dutse yana cewa ni ne ubangijinku mafi girma, ya ce la qultu inna ma yatlu ayatan.
Allah.
Eh, aya yake karantawa.
Malamai suke dora mutane kan mummunan zato.
Kan mummunan zato.
Karanta littafi baka fahimta ba ka zo ka kafirta kawai.
An bar husnul zanni billahi wa husnul zanni bi ibadillah. Wai ko yanda yake cewa nan kaifa yarhalu ila Allah wa huwa mukabbalun bi shahawati. Sha'awar zuciyarka ta rufe maka, ta daddaure ka ta ko ta ina, to ina mutum zai je? Wannan marin da sha'awa ta yi maka sai ka kunce daga jikinta sannan za a tafi gurin Allah. Am kaifa yatma'u an yadkhula hadaratallahi wa huwa lam yatatahhar min janabati ghafalatihi. Duk kazanta na janaba da rauni da rashin ambatan Allah, ayoyin da ka ja mana cewa wala tudi man aghfalna qalbahu an dhikrina, ka duba wala takun minal ghafilin, mutum kullum ba ambatan Allah. Am kaifa yarju an yafhama daqa'iqal asrari. To wannan daqa'iqal asrari din yanzu ka iya cewa Allahu akbar, ba mu tsarkakiya, amma ka iya cewa da yawa daga cikin mutane me ma wani sirri abubuwan ma daqa'iqul asrari din ma ƙaryata su ake yi, daqa'iqul asrari yake. Amma haƙiƙanin kauni yan uwa, abin da idan ka yake gani maka ba shine iyaka ɗaya halittan Allah ba. Wannan abin da jiki yake gani ne, abin da kunnenka yake ji, abin da jikinka yake ji ne. Akwai idon ruhi, akwai kunnen ruhi, suna gani. Sai sa zaka ji hatta Ibn Taymiyyah al-Harrani yana faɗa a cikin Majmu'ul Fatawa yake cewa a cikin bayin Allah akwai wanda idan ya isa wani muƙami zai kai matsayin da yara ma la yarahu ghairuhu, yana ganin abin da waninsa baya gani. Ka san ba gani na ido ake magana ba.
Dole ya zamo mai babbar riga ba ko ya zamo mai
Ba manzo Allah ma ya kore maka rubba agbara madfu'un bilawani.
Rubba ash'asa
To duka dai gashi nan mutum tuba shu Abbas, insha Allah zan mayar da abin jawabi zuwa gare ku.
Lallai wannan hikima da aka ja ta Ibnu Ata'illah Sakandari ta zamo miskul kitab ta wannan abun yayi kware da gaske. Wato maganar da ita cewa ta yaya haske ta yaya zuciya za ta yi haske. Su hotunan halitta suna yumƙi a zuciyar. Alhaji kullum kana zaune wai ba kai kuɗi ba, wane ne ya hana kai kuɗi,
Gaskiya ne.
Wane ya hana ka kai kuɗi, wane ya hana ka ka ci gaba, sai wane ya ɗaga ma za ka samu, wane yana ƙin ka, wane masoyi ne, wane to ina zaka gun yaushe haske zai shiga wannan ya cika ta, wannan ya ƙi yaban, wannan yana jin haushi na, wannan zagi na yake, wannan hasada yake min, wannan ka, to yaushe zuciyarka za ta yi haske? So kake su daina? So kake duk su soka?
Aikin su kenan su.
Aikin su kenan, kai ma kai naka aikin, ka bar su su nasu kai naka. La ta ta'allaman idza ra'aita idza yatal khalqi lidha khuliqta ajral adha minhum liyan la tarkana ilaihim ballil ilahi farkana. Haka Shehu Ibrahim ya faɗa a Ruhul Adab. Su kowa aikin sa yake kamar yadda Sayyidi ya faɗa, kai aikin ka si nasu, in Allah ya so kai zai mayar su, su ya mai da kai kai. Shu Abdulkadir Al-Jailani radiyallahu anhu yana tafiya sai ya ga wani mashayi ya sha giya yayi tatil, sai ce ya Abdulkadir alaysa Allahu biqadirin? Sai Shu Abdulkadir ya ce bala qadir. Sai ya ce ya Abdulkadir alaysa Allahu biqadirin? Sai Shu Abdulkadir ya ce bala qadir. Ya ƙara cewa ya Abdulkadir alaysa Allahu biqadirin? Sai ya suma. Shu Abdulkadir sai ya suma. Almajirai aka farfado aka yayyafa shehu ruwa, da ya farfado aka ce shehu wannan mashayi fasiki me yake maganarsa za ta yi tasirin da za a shiga hali irin wannan? Sai ce abin da yake faɗa, ya ce Shehu Abdulkadir Allah ba mai iko ne ya shirye ni in daina shan giyan nan ba? Nace mai iko ne. Ya ce ta biyu kuma yana cewa Allah ba mai iko ne bayan ya shirye ni ya mai da ni irin ka ba? Nace mai iko ne.
To na uku ya ce kuma Allah ba mai iko ne ni Abdulkadir ya maida ni irinsa ba, shine na suma.
La ilaha illallah. Da wani kunnen aka ji.
Yawwa, sako ramzi yake bashi, Allah ba mai iko ne ya maida ni mashayi irinsa ba, kuma shi agun Allah kuma da ya sa ka mashayin da ya sa ka nagarin, shi agunsa duk ɗaya ne. Saboda shi inna Allah ya fa'alu ma ya sha'u ne, babu ƙaidi, kuma abin da ya ga dama yake. Da haka idan hoton halitta suka cika zuciyarka ba za ta taɓa haske ba, ko ba za ka taɓa samun hutu ba a duniya har abada, da baƙin ciki za ka mutu. Kakka yadda ka ji cewar wane maƙiyi ne, wane masoyi ne, wane me zai mun, wane ba zai mun ba, da wane yi mun zan samu, wane bai sa, duk ka cire wannan hotunan a cikin zuciyarka, to sai haske ya shiga. Sannan sai ce am kaifa yarhalu ila Allah ko wa huwa mukabbalun bi shahawati. Ta yaya zuciya za ta tafi gurin Allah bayan an ɗaure zuciyar an mata mari da shawe-shawe? Alhaji, ta yaya za ka zama na Allah burinka kullum ya za a yi ka ci mai kyau, ka sha mai kyau, himmarka gaba ɗaya ka yi sarfinta a wannan layin. Shahawa-shahawa mai zuciyarka take so, yau so take kawai in hau jirgi, yau so take in sai mota iri kaza, yau so take in yi kaza iri kaza, gaba ɗaya wannan shi ya cika. To ai wannan yana kishiyantar tafiya zuwa ga Allah.
Na'am, tamam.
Tamaman yana kishiyantar Allah. Abinda yauwa in dai tafiya za a yi zuwa ga Allah, to sai an yi watsi da duk wani Allah, sannan sai a samu Allah. Sai ka bar kome da kowa ka sa a baya, amma shi Allah ana a ganin shuraka ya ani shirki. Na wadatu za a taho guri na kuma da wani abu ba ni din ba. In Allahn Allah, in kuma wani abu ba Allah ba, to shi abun ba Allah ba, amma Allah ba a haɗa shi da wani abu. Faman amila amalan asharaka fihi ma'i gairi taraktuhu wa shirkahu. Wanda diye wani aiki da zai haɗa ni da wani, shi yasa fassarar wannan a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce faman kanat hijratuhu wa ila Allah wa rasuli fa hijratuhu ila Allah wa rasuluhu, wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atun yankiwa fa hijratu ila ma hajara ilai. To ta ina rihila ila Allah za ta haɗu da shahawat? Kaza nake so, kaza nake so. Dan haka mu irin wurda lazumin nan da muke yi yanzu, shi a gun Shehu Tijani shirkul agarad yake kiransa. Mu ja wuridi dan mu samu mota, mu samu gida, mu je umara, mu je hajji, a ce a ja wannan. A gunsu Shehu Tijani shirkul agarad ne. Shi a gunsa ka ja abu dan zatin Allah, da abin da zaka karanta ka ja dan Allah.
Yana ganin jiya nake karanta cikin Kashfin Hijab.
Na'am.
A riƙe, a riƙe.
Na'am.
Za ta zo. Nake karanta cikin Kashfin Hijab. Suka rajula ya shi ya kawo yadda ake ziyarar Shehu Tijjani.
Radiyallahu anhu.
Daga ciki cewa kar ka je ziyarar Shehu Tijjani ka je kana ta roƙon bani wani abubuwan
duniya.
Ka yi abu don zatin Allah, ka je ka fuskanci Allah, ka roƙi Allah, Allah shiriya kaza kaza. Cewa ma kusan ka je da irin wannan roƙo ko nan abubuwan roƙon kusan buƙata ana ganin ka ba ta biya ba.
To.
Kawai zatin Allah ke so, shine yadda ka faɗa shirkul
To shirkul agrad kenan wanda Shehu Tijani yake faɗa. Shi yasa wajahahu da waccan aya ta faɗa. Waccan idan ka tafi gun Allah neman Allah, to Allah da annabin za ka samu. To in ka samu Allah, ka samu manzo Allah, ka samu komai. Ka hau saman buƙata.
Wa man yakhruj min baitihi
Muhajiran ila Allah wa rasulihi ko
summa yudrikul maut faqad waqa ajruhu
ala Allah, shine wannan. Saboda haka ba za ka taɓa ba ta taɓa haɗuwa ka haɗa Allah da wani abu a cikin tafiya ka samu Allah, dole sai ka tajridi. Shine nan Ibnu Adash am kaifa yarhalu ila Allah wa mukabbalin bi shawati.
Kaifa yatma'u an yadkhula hadarat Allah wa huwa lam yatatahhar min janabati
Yawwa. Gafalati. Ta ina mutum zai shiga halar Allah a buɗe masa ya shiga bai tsarkaka daga janabarsa ba, shine rafkanarsa, in ji malaman mu suka ce idafa bayaniya min janabati gafalatihi. Yawwa, man agfalna qalbahu, a gunsu gafala ita ce janaba, rafkana ga barin Allah, wannan shine janaba, kuma shine abin da ya shigar da 'yan wuta wuta.
Da ya ce walaqad zara'ana li jahannama kathiran minal jinni wal insi lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adall. Sai ce wa ulaika humul gafiluna. Ita wannan gafalar dole sai an rabkana da ita. Amma wannan cuta ce muka faɗa. Menene magani?
Yawwa, to shine tambayar da nake so in yi dama cewa ka haɗa da abu biyu sannan mu dawo kan Sharif.
Magani. Na'am. Na'am. Na'am.
Mu yi malam baya taƙaice sai mu rufe.
Na'am.
A yana da maganar zai zo.
Na'am.
Bayan wannan jawabai da aka yi, za ka iya samu kasan mutane akwai maraya, akwai mai uba da uwa.
Ƙwarai.
Mu alhamdulillahi a cikin tafiya muna da iyaye uwa da uba waɗanda za su kama hannunmu su sada mu ga Allah tabaraka wa ta'ala.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Amma akwai waɗanda su kuma wato ba su da iyaye a tafiya. Ba su da iyaye a tafiya. To waɗannan waɗanda suke marayu ba su da wanda zai shiryar da su zuwa ga Allah. Menene za a ba su halin da yau ake ciki mutane su zauna cikin wannan gafala? Yaya za su yi su farfaɗo?
Wato hanyar da za a bi a farfado shine a koma asalin abin da addini ya yi nuni zuwa gare shi.
Na'am.
Wato na farko shi hanyar koma zuwa ga Allah shi wato faɗi da baki, ai ta wa'azi, ai ta wa'azi, ai ta wa'azi, baya gyara komi, baya gyara komi.
Gaskiya.
Yanzu taɗbiƙi na aiki ƙwaya ɗaya yakan fi magana dubu. Misali, abin da bayin Allah suke cewa man tahaqqaqa bi halatin lam yakhlu minha hadiru, wanda duk ya tahaqquqi akan hali, wanda duk zai zauna da shi wallahi sai ya ɗauka.
Zama da maɗaukaka
Man jalasa jalasa.
Man jalasa janasa. To a dawo a zauna da bayin Allah mutanen kirki na gari, a aboce su dan zatin Allah, waɗanda suka yi tahaqquqi da waɗannan sufofi wato na akhlaq na musulunci, gaskiya, amana, wato cikawa da alƙawari, tsantseni, gudun duniya, kyauta, duk waɗannan hisalul fada'il ɗin, haƙuri, juriya, yafiya da wanda suka yi tahaqquqi da wannan, in ka zauna da wannan wallahi za ka ɗauka. Amma in wa'azi za a yi ta faɗa, a yi ta faɗa, in mutum shi a kankin kansa baya aikatawa ba za a ɗauka ba. Lima taquluna ma la taf'aluna.
Akwai Maulana Sheikh Tsaro Usman Bauchi yana ba da wani misali, yadda misalin sai irin su za su yi, yana ba da misali da mace.
Radiyallahu anhu.
Yana cewa in mace an ce tana da kaza, to amma dai bari ba da misali da abin da ka bayar, amma gini da misalin. Duk yanda mutum ne bai taɓa ƙuna ba, wuta ba ta taɓa ƙona shi. Amma ya ji cewa wuta in ta ƙona mutum tana da zafi. To duk yanda za ka yi mai wannan bayanin, wuta fa tana da zafi, tana da kaza, tana da kaza, wanda wuta ta ƙona shi shi ya fi sanin sirrinta. Ba zai yi a kwatanta su ɗaya ba. To duk yanda mutum za a zo a yi ta wa'azi kaza kaza, wa'azi na da kyau, a yi ta yi, a yi ta yi, a yi ta yi.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai. Ƙwarai. Ƙwarai.
To amma sirri na zama da bayin Allah sai sa sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sahabbai mafi girman sirrin da suka samu zaman su da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, gwamutsuwan numfashin su da annabi, gwamutsuwan numfashin su da na manzo Allah, wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haka yake, haka yake. Haka yake, haka yake. Haka yake, haka yake. Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Sai ya zama wani irin sirri ne da yake tsarayani wanda shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama law lam takun fihi ayatun mubayyinatun lakana manzaruhu yunbika bil khabari, ganin sa kawai ishara ne.
Sallallahu alaihi wasallam. Mashi. Yumbika an ƙwarai kuwa. Ƙwarai. Ƙwarai.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yadda kwado yake barbara, aka ce yana yi wa 'ya'yansa barbara daga ido, ya ba su abinci. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam numfashinsa da kallonsa da suke yana musu irin wannan.
Alayhi salatu wassalam.
To wannan sirri na sayyidina Rasulullahi Allah ya tsintsinta shi a tsakanin bayi, ya san musu.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Wanda idan kana son ka kwashi wannan sirrin zama da bayin Allah, tasirinsa ya shige duk yadda ake tunani ƙwarai da gaske.
Haka yake wallahi, haka yake. Wannan maganar da Sayyidi ya faɗa to ita ce saƙon da nake so na ba da akan maganin da dole mutane su koma, abin da ya gyara jiya shi zai gyara yau. Magabata an zauna da su, an aboce su lillahi billahi, an ji an ɗosani wannan halayen nasu.
Ina ta tsare ka shabbar
Eh, na'am Sayyidi a shigo.
wani magana ne, duk da ba malaman mu ba ne, amma magana ce mai kyau. Usaimin ba malaman Izala, sai wata rana yana karatu haka, A wajen karatunsa wani ne, wani balarabe nake ji yana bayar da bayani, yake cewa yana karatu sai ya yi tambaya, sai yake cewa wani, me kenan kaza abin da muka faɗa me yake nufi?
Na. Eh, wannan na Saudiya. Eh.
Wancan ba Allah sai ya shiru, sai Usaimin ya faɗa shi da faɗa. Ya za ka yi ka zo ka zauna baka ganewa? Dan me za ka zauna a gaban kasan baka gane karatun da muke yi? Mutumin sai ya ce ni na zauna ne saboda umul qawmu la yashqa bihim jalisu. Sai ya ce aradna an nu'allimahu fa ta'allamna minhu.
Allahu akbar. Subhanallah.
Kaga wannan kisa ce mai kyau.
Warai kuwa, warai kuwa.
Ya ce kawai ya ce mai humul qawmu la yashqa bihim jalisu, sai ya kama kuka ya ce mun so mu koya masa sai muka koya Wannan shine sirrin zama
Daga gare shi. Warai kuwa. Da bayin Allah. To a misalin sirrin zama a hadisi, yadda zaka gane nisa da bayin Allah da kuma kusantarsu, illar da yake haifarwa. Sayyidina Hanzalatu ya ce da Sayyidina Abubakar, na faka Hanzalatu.
Na'am, Hanzala.
Yace Hanzalatu ya zama munafiki. Yace subhanallahi, me ya mai da kai munafiki? Yace idan muna gaban Annabi sallallahu alaihi muna zaune tare da shi, yuzakkiruna bil jannati wan nari ka anna ra'aya aini.
La ilaha illallah.
In yana gaya mana wuta da aljanna sai mu ga kamar gata a gaban mu muna gani.
Subhanallah.
Saboda tasirin zama. Sai ce amma da mun tashi mun bar gurinsa ko mun da gida, afasnal azwaja wal aulada wad dai'at.
Wal
In muka koma gida kuma sai mu je mu manta da wannan, mu cuɗanyi da mata da sai na bakar ya ce to in dai haka ne yadda kake ji haka muke jin wani abin da ya zama ɗaya. Mu je gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina zuwa suka gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce ai wannan yanayin da kuke zama a gabana, law annakum tadumuna ala ma antum alaihi, da za ku dawwama kan irin abin da kuke kansa a wajena da ambatan Allah kuma. Sai ce la safahatukumul mala'ikatu ala furushikum, da mala'iku za ku dinga gani wallahi, da a ce irin wannan hudurin da kuke a gabana, a ce har kun tafi gida ma shi kuke yi kuna kuma ambatan Allah, da sai kun dinga ganin mala'iku.
Ala furushikum. La ilaha illallah.
To abin da nake faɗa, manzon Allah ya ce sallallahu al-ulama warathatul anbiya, malamai magada annabawa ne.
Na'am.
Ba a iya gada sirrin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya, sai dai wani ya gaji sirrin haƙurin manzon Allah, wani ya gaji sirrin kyautar manzon Allah, wani ya gaji wani abu na sirrin kaza, wa alal waris kuma misal zalika, kowa da abin.
Wa alal waris.
To idan ka je waɗanda suke wurrasu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na haƙiƙa, billahi allazi la ilaha illa huwa, kana zuwa ka zauna da su, sai ka ji cewar da kana gaban su irin abin da kake ji daban da bayan ka rabu da su ka koma baka gurin su, irin hudurin da kake kama ane maka caji, kaga kana gumi, kana ɗumi, kana makyarketa. Shine abin da wani basalafe ya faɗa kwanan nan da ya ce ya je gaban Sharif, ya ce ya je gaban Sharif ya ji kaza, ya ji kaza. Haka ne, ai wirasa ce.
Ya zo har nan ɗakin.
Ya zo nan gidan ba shi wannan bawan Allah ai gado ne.
Sosai.
Shi yasa muke gaya wa mutane a ko a je gurin bayan Allah. Waɗannan 'yan fashin imani da suka zo suke nesan tagu da bayan Allah da waye da waye, 'yan fashin imani ne. In ana so a gyaru, wallahi sai an dawo, za a ga aiki a aikace, kaga gudun duniya, kaga tsoron Allah, kaga yanzu misali yadda na yi magana cewa wanda ya tahaqquqi da hali ba za ka ga wanda suke hufantarsa. Yanzu mu yana da wahala kaga ɗan zawiyan mu wai a ce ya makara sallah asuba. Yana da wahala, ƙarya ɗan zawiyan mu yake, dai in ba ɗan zawiyan mu ba ne.
Gaskiya ne.
A ce wai ya makara sallah asuba ba zai yiwu ba. Saboda me? Saboda shehin mu ya zauna da shehinsa, ya ce tun da yake da shi, zaman da ya da shi tsawon shekara kusan shekara 40, bai taɓa gani da ɗai ya makara sallah asuba ba, bai taɓa gani ba.
Wallahi tallahi.
Ya ce in kowa ya makara bai halladan bai fito kiran sallah ba, shi zai fito sai dai ya tada kiran sallah. To kowa sai a tashi gudu, saboda an san faɗan da zai yi da faɗan da zai yi cewa ya kuka yi kuka bari as-salatu tai kuna bacci, ba kuma tashi kun yi wani abu kirki da daddare ba. To yi kaga ana ta kama kama. Wani zubin aka ji motsinsa, saboda kai ya ce sai a zo a kiran sallah ma ko ba alwala, saboda tsoron kai ya fito ya zo ya ga.
La ilaha illallah.
To shehinmu ya ga haka gurin shehinsa, shi ma ya gaji haka. Ƙaryar ka ce yau gashi ka zo ka gan shi ya makara sallah asuba safaran Aw hadaran. Ƙarya wani yake gaya maka ya ce yau ga asubar da ba shi a cikin jami'i. Ƙarya ne wannan, mun yi challenging. To kai da kaga haka ba cewa za a yi ka dinga tashi kana asuba a jami'i, ka dinga ba zai gaya maka. Ai ba gaya ma za a yi ba. Ka gani a aikace, kai ma kawai za ka ɗauka kana yi. In haƙuri ne ka gani a aikace. Lokacin wani malami a Kano da yake magana da kuka Allah kuka ta dalilin ku Allah ya mana maganin sa, yake magana wallahi ban da haƙuri, wai almajiransa yake gaya wanda ya taɓa ni sai na taɓa shi. To yanzu ina tarkul intisari lin nafs. To yanzu wannan malamin in ya zo karantawa almajiransa babu sabri da ya ce musu me? Wai in an taɓa ni sai na taɓa.
Kuma an taɓa ka ba an taɓa gaskiya.
Ba an taɓa gaskiya ba, wai an taɓa ni sai an ku shashashu ne kuka bari ya zage ni kuka ƙyale shi. To yanzu wannan kuma me zai koya musu? Yanzu an zo babu sabri a Riyadu Salihina ya za ka yi da su? Ka gani?
Intisarun nafs.
Intisaru lin nafs.
Sai Malam Ibrahim.
Na ‘yan uwa, babban abin da ake buƙata da a koma kai shine shagala da aibobin kai. Kowa ya shagala da aibinsa, kakka dinga kullum ƙoƙarinka me wane yake ciki, wane wani irin laifi yake yi, kai ta tajassusi, wanda mafi yawa abin da yake faruwa yanzu kenan. An saki update kaza, ko wane ya laifi kaza, za ka ga abubuwa masu amfani amma mutanenmu ba za su kula da shi ba. Amma da an ɗauko wani abu na bayyana zunubin wani, sai ka ga an raja a kan abin saboda ba a shagala da aibin kanka ba, ka shagala da aibin kanka ba. Uyuba nafsika, ka tuna kuma da yawa waɗanda kake ne ƙoƙarin ka tozarta ɗin, kai ka fi su laifi, ka sani cewa ka fi su laifi, amma sai ka dinga fitowa kana tazawuri. Radiyallahu anhu.
Za a kawo masa gulma ta wani sai ce a bakin ka nake wallahi ni ban san.
Maulan mu Shehu Ali Harazimi ya ce idan wani ya zo ya ce mai wane bai da kirki, sai ya ce ni abin da na sani mutumin kirki ne.
Ka san yana daga cikin wani abun mamaki. Hatta Khalifa Alhaji Ibrahim na Shehu Usman Bauchi yana daga cikin mizarsa shi ba a kawo mai gulman wani. Ko magana kake na wani ya zo iko Allah iko Allah, to inda wani zai shigo sai ce yanzu kowa ne ya ce kaza a kanka, ya ce kaza a kanka, amma dai ya kamata in haka kake yi sai ka gaya mana mu yi ma wa'azi ka gyara, a gaban ka zai faɗa. To wannan shine tafiya na bayan Allah.
Halifa Isiya kamar an ce haka yake, zai bakka ka gama, amma sai wancan ya zo sai ya ce maimaita. Maimaita abin da ka faɗa a gabansa sosai, maimaita abin da ka faɗa a gabansa. To gaga za a daina kawowa, amma mutane yanzu kullum ƙoƙarin su ya za su yi su nemo laifin wani, ya za a yi aidawa ne, ya za a yi a ga wane ya laifi. Idan mutum ya yi laifi ba za a yi ƙoƙarin a rufa mai asiri a sa mai sutura ba, ƙoƙari ake a tona mai asiri. Kuma abin takaicin shine abin yana zuwa daga hay'at da ake gani na addini, wanda ya kamata a ce su suke masal addini, amma su ne wanda ake laifi suke zuwa su tona.
Hakan nan ne manzo Allah ya ce man satara muslima.
Satarahullah sosai, man satara musliman satarahullahu fid dunya wal akhirah.
Sannan kaga duminin hadisi ko ka ce in ka juya shi sai ka ga to kenan wa man hataka
Sosai, mafhumul mukhalafa.
Hataka hullahu shi wal akhirah.
Duniya wal akhirah.
In ka tona asirin wani wallahi sai Allah ya tona naka kai ma a duniya da lahira.
Amma mutanen yana ɓoyewa sosai.
Mutum yana ɓoye aibi, ba za ka faɗa ba. In Allah ya tsinka yadda kai
Sosai. Sosai sosai.
Yana kishin abinsa.
Sosai.
Yana son
Amma kaga mutane kawai ƙoƙari ake a nemo aibi, ƙoƙari ake a tona asiri.
Ka san wallahi abin da yake faruwa. Ka sa akwai waɗanda masu laifin ne da aka fito da sunan an keta musu alfarma maimakon a yi musu abin da ya dace. Ƙarshe sai suka laifin maimakon ya ragu sai ya ninninka da Kuma ya zamana sai ta maganar su ƙwaya ɗaya, in malami ne zai yi magana mutum 1000 su kalla, su in sun yi mutum 100,000 ne da sunan
ƙara ban sosai. Sosai. Sosai.
Saboda rashin gwanin cewa a tarbiyya.
Sosai. Yanzu akwai wani matashi da aka kama shi a Kano. Aka kama shi aka ce baya sallah, aka masa aski. Ka je an maka aski, an maka, aka walaka, aka nuna shi. Buɗan bakin sa yana fitowa ya ce wallahi ya bar sallah ma da Kaga wannan bidiyon yana nan.
Ƙwarai kuwa.
To kaga irin wannan ba nasiha ta hanyar fadiha ba.
Iya,
Sosai.
A shahara mutum ko kuma a kama wani, a misali an wane wane ya yi laifin kaza, an shahara shi, an kai shi gidan fulla.
Daman abin da yake sosai.
yanzu ga su nan su da suka fito din
Daman abin da yake tsoro kenan a tona mai asirin, to kun riga kun tona. Kaga sai abin da ya gaba, wannan shine abin da yake
Iktirahi a nan shine Allah ya yarda wannan maudu'i Darbu Salihin a ci gaba, amma za mu dawo. Maudu'in da muke so shi illar waɗannan wato hukumomi na addini da aka kakkafa a jihohi da sunaye daban, hukumomi na addini da aka kakkafa da sunaye daban-daban don umarni da kyakkyawan aiki da hani da mummuna. Gaskiya za mu ware halka da za mu tattauna a kai. Akwai mu'akhazat na hanyoyin da suke bi wajen mu'amalantar masu laifi. Mu a ganinmu wannan hanyoyin galibi suna tunzura bazamar mutum ya bazama maimakon a jawo shi. Muna ganin akwai wasu hanyoyi da za a bi waɗanda za su fi amfani wajen gyara fiye da. Akwai wani misali da ka taɓa bani, wannan ya kama sai dai Abul Fati ne ya bani, ya kama min zuciya. Akwai wata da ta dinga yin fitina a Kano, a mustawan Kano, amma daga baya sai da ta zamo a mustawan duniya ma fitina ta tafi, kuma saboda mu'amalantar da aka yi mata a irin waɗannan hukumomin. Sai Malam Abul Fati yake ce min yanzu wannan baiwa Allah da aka yi mata wannan mu'amalar, kaddara da aka kai ta gurin nan, aka je aka gabatar da ita ga hukumar, ga malaman an sa ta a gaba, ga shi babban malamin hukumar gurin, ana zama sai ka ce mata, to wance buɗe mana zaman da addu'a, wance ke zaki mana addu'a, yi mana addu'a aikin nan Allah ya sa mu yi lafiya mu gama lafiya, kuma muna da buƙatu, kuma mu ma halayen mu munana da shauran mu da naki da namu duka Allah da yaran mu duka Allah gyara mu gyara mu zama na Allah, wance yi mana addu'a. Dan Allah ya za ta ji an dawo da ita mutum, saboda ita da gani take an cire ta a layin mutane wanda ake ita. To amma yanzu da kai mata haka, kai babban mutum irin ta, sai ka ce ta yi ma addu'a, kuma ka fi ƙarfin ta yi ma addu'a, ka san wace ce a gurin Allah, kai ka san ƙarshen ka, ka san ƙarshen ta. Ka gani?
Yanzu kafin shi Malam Ibrahim ka yi magana in dawo maka da shi, wato shi Abbas wani abu ya faɗa, wata kisa da na taɓa ba da ita akan mimbari, amma nake son yanzu mutane su ƙara fahimtar wannan abun. Wato akarmakallahu, Allah ya saka wa malamanmu da alkhairi, la ilaha illallah. Akarmakallah sun kashe nafsu, ka gane, sun kashe ta wallahi. Ɗaya daga cikin bayin Allah, Sheikh Badruddin Al-Hasani, suna faɗan kisansa ko a ƙasan Siriya ne, garin akarmakallahu sai zamana gashi babban malami shi, yayin da suke faɗa idan ya tashi zai tafi hajji ko bashi ake bin sa to baya yin ƙasaru, saboda yana ganin akwai ma'asiya, saboda zai yi tafiya da bashi a kansa, saboda irin wannan. Sannan tun da yake kullum baya yadda ya ja sallah in an zo guri sai dai ya ce a shige gaba. Amma ran da ana sauran kwana 3 zai rasu, sai ya ce a bashi ya ja sallah, ya ja sallah, yana juya kalla umma yake cewa ya wailata ummati sayyidina Muhammadin min badina, saboda abubuwan da yake ɗaukewa, ce wani hali al'umma za su shiga bayan mu. To akramakumullah, abin da ya faru, garin da yake sai zamana akwai gidan karuwai. Gidan karuwai ya damu garin ƙwarai, mutane sun damu. Sai ya samu wata rana sai kira babban almajiransa, wanda shi ma babban almajirin nasa ga gemu ga furfura, dattijo mutum da komai. Sai ya ɗauki kuɗi ya bashi, kuɗi mai yawa, don mutane su fahimci ya ake kallon bayin Allah. Ka daina kallon manzo Allah ya riga ya annabi ya gama maka ishara, ba da aiki ake, wato aikin da mutum yake yanzu ba da shine ƙarshe ba. Al'aqiba al'umuru bil khawatim, ya ƙarshen mutum zai zamo. Ko tunda annabi ya faɗa akwai wanda man ya'malu bi amali ahlin nari hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira'un fayasbiqu alayhi alkitab fa ya'malu bi amalil jannati. Mutum ne gashi a zahiri dan wuta ne, inji annabi, aikin yan wuta yake yi, sai ya zama na gashi ga wutan bai shige ɗani ɗaya zira'i mutum ya shiga ba. Manzo Allah ce littafi sai ya canza, sai ya aiki irin na yan aljanna. Wannan kuma a tarihin musulunci ba adadi sun faru, su ne ma mafi yawan faruwa. To shi Sheikh Badruddin Al-Hasan ya karawa Allah da ya kira babban almajiransa, ga furfura yake ga masa, ya ce ga kuɗi, ka ɗauka ka tafi gidan wannan karuwan, idan ka je ka tattaro su, ka ba su wannan kuɗin, ka ce musu ina roƙon su yi min addu'a Allah ya yafe min laifuffuka na. Ce eh, ya ce eh, haka za ka yi, ka je. Akwai sirri wanda mutane ba su ganewa.
Cika umarnin sheyinsa ya karɓi kuɗin, ya tafi da shi gidan karuwai. Dan sha ya maraba ne wadda irin waɗannan malam a cikin nan ya kaza irin wannan, ka gane. To da ya tara su, ya me ya faru? Ya ce matan gidan nake so a taro. Sai da aka taro su, ya ce saƙo ne daga Sheikh Badruddin Al-Hasani. Yau kaman ka ce a nan ka ce saƙo daga Sheikh Dahiru Usman Bauchi misali, ko ka ce daga Sheikh Sharif Ibrahim Saleh, ma'aruf kowa ya san shi. Kuma duk lalacewar mutum ya ji sunan waɗannan bayan Allah zai yi zum
sosai.
Karuwan wajen sai jikinsu ya kama. Daga Sheikh Badruddin Al-Hasani ya ce kuɗi ne ya bayar, ya ce gashi in ba wa kowace in raba musu a cikinsu, kuma ya ce sadakin abin da ya baku shine yana roƙonku ku yi masa addu'a Allah ya shirye shi, Allah ya gyara zuciyarsa. Abin da zai baka mamaki, mai kisan ya ce duka gurin matan sai suka kama kuka. Mu ɗin nan yanzu kaman irin mu duk lalacewan mu nan a ce irin waɗannan bayin Allah su ne suke mana wannan abin. Ka san natijan? Dukkansu suna kuka gaba ɗaya, sai suka ce wallahi daga yau sun tuba sun bar wannan aikin karuwancin. Gaba ɗayansu suka ce sun tuba sun bar wannan aikin karuwancin, sannan kowaccensu ta sa hijabi ta fita muhajjaba. Da ya faɗa haka shi mutane abinda ba su gane ba, bai fa faɗa wai don shi yana neman har ga zuciyansa yana ji cewa nema yake su masa addu'a. Da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ga sidqun niyya, gaskiyansa, To wannan shi zamu dinga kallon masu laifi.
shine Allah ya masa wannan karama.
Shine ma'anan wannan a hadisin manzo Allah da ya faɗa a zamanin Banu Isra'il. An yi malami babba ya zo shigewa wata rana, babban malami na garin, sai ga wani mashayin giya, khimir, sikir, cikin giya kullum cikin tambele, ya zo shigewa haka. Shi malamin ya taho, shi wannan mashayin giyan ya taho. Da malamin ya zo sai ya ce, kai wannan mashayin giya haka, iska barin je hanya in bige shi in ture shi gefe abun nan. Shi kuma mashayin giyan da ya hango sai ya ce, ta ne ni irin waɗannan bayin Allah za su shige in haɗa hanya da su. Sai yana tarara gefe saboda yana girma malamin. Sai Allah ya turo mala'ika ya ce, ka ce wa malamin aikin da yi ina ni yayi wato ban karɓa ba, na ɓata aikinsa, zai tafi wuta. Shi kuma wancan ni ya saɓawa, laifin da ya tun da ni ne na yafe, ya tafi aljanna. Wajibi ne mutane su dinga hararo irin wannan. Ana mu'amalantar mai laifi ne ta hanyar tausayinsa.
Don wannan laifin bai nuna kai ka fi shi kusanci da
Babu ga annabi ya faɗa al'umuru bil khawati, abun da al'amura ƙarshen su ake kallo. Sho Malam Ibrahim ka yi haƙuri, gashi bismillah na dan tsare.
Sai ai abin da ka faɗa ya yi ba da fa'ida sosai. Wato abin da yake ja irin wannan, ka gane? Wato abin da ke ka irin wannan shine tazkiyatin nafsi. Allah kuma ya ce fala tuzakku anfusakum, ko ba haka ba? Duk lokacin da mutum zai dinga ganin ya dan fi wani ko saboda yana da wani abu, to dole irin wa'annan abubuwan za su abu. To Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, tunda magana ake akan gyaran tarbiyya, shi kuma gyaran tarbiyya gyara ne na nafsu. To ya ba mu manyan abubuwan da idan muka kula da su, muka gyara zuciyarmu daga su, to insha Allah sauran abubuwa za su yi mana sauƙi, zukatanmu kuma za su abunna. A cikin Ruhul Adab gashi nan yake cewa wa haka afatun tuqatsil qalba ko hubbur riyasati ashaddu ay fuhushin namimatun jalisus su'i, sai ce bugudun, na manta ɗayan, sai yake cewa nafsu su'i. Abubuwan da suke sa zuciyar mutum ta ɓaci, duk wannan abin ɓacin zuciya ne. San girma, yawanci yanzu abin da ake so kenan. A ciki kuma za ka haɗa da san shahara, ko ba haka ba? Yau dan wannan abubuwan da ake so na kyale-kyale, kowa shi so yake a gan shi, a girmama shi, a dinga cewa ya zama wani abu, kowa ya shi ne. Duk lokacin da kwamitin zai ɗauki wannan, to ya gama. Sai namimanci, annamimanci, yi da mutane. Shi isa yana daga ƙa'idar sufaye suka ce sai ka yi kaɗa'in ala'iku, shine alaƙoƙi da mutane. Ka je ka zauna da wancan, an tattauna yau, an yi dole sai kun faɗa kan wani mana. To wannan annamimancin yana daga cikin abin da yake busar da zukata. Daga nan sai me? Sai jalisus su'i, shi ma zama da mutumin banza. Dama an ce zama da maɗauki kanwa ke kawo farin kai. To mutum yana zama da mutanen banza, dole ne shi ma wata rana sai ya zama Eh, akwai wani malamin mu da yake cewa ya yadda da wannan man jalasa jalasa din shi akan wata ɗabi'a guda ɗaya ma yadda da ita. Wato wani ne yake zuwa wajensa, ɗalibinsa ne bai yake zama, amma shi ɗalibin duk lokaci haka in ya ɗan ja lokaci bayan lokaci kawai sai ga haka. Malamin nan ya ce ana zaune shi tun abin yana bashi ma wannan isa shi ya yi haka. Yana yi kawai ran nan kawai sai shi ma ya tsinci kansa kawai ga shi.
Da haka roƙon lahu, ai baka sani ba, ai yanzu mutum ko abin da yake yi, ko zama kake yanzu yanda muke zaune da kai, gashi kana bayani, gashi za ka kila gefen gidanka yana kallo na, da zan yi haka in ya hamma.
Eh, sai ga kai.
Sai ka harbu.
Gaskiya ne.
Da Abbas ma in yana kallo na sai ya sai kana hamma.
Wato hamma haka take. Gaskiya ne, gaskiya ne. Wato sai bugudu, ƙeta, ƙi. Yawwa, in dai da akwai ƙiyayya da wahala a yi wa mutum adalci. Shi isa ake son ko da yaushe mutum ya zama mai afuwa, mai soyayya. Musamman abin da Sheikh Abdul Fatih ya faɗa mana na abin nan da za a gani. Yawwa, yawwa, duk wayannan to ka gani.
Kaga kafin a shiga ibada sai an maka tarbiyya tazkiyatun nafs.
To wannan To bugudu kenan, keta kenan. In dai kana ƙin mutum sai ka dinga masa rashin adalci.
Amma yanzu aka rauka lawo da sunan addini.
Wannan ka gani.
Kaga inda kiyayya take ake
Sosai, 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 wanda ya kamata su ma yawwa mummunan zato shine ai na ƙarshe din dama. Nafsu su'i.
Akwai wujati nazari mai kyau, amma ba za ka riƙe
Ba za ka kawo ba.
Exactly.
Wanda kuma manzo Annabi yana faɗa mene a hadisi akwai makal ba da idra'ul hudud bi shubhat.
Wannan ko mummunan zato. Sallallahu alaihi wasallam.
Shubha ne an samu akan abin da amma yau zaka ga mutum ne wanda kai ka san wata magana da yake yi akan ka, wallahi in ya samu ka zai yanka.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ƙwarai kuwa wallahi.
In ya samu gwam zai dana maka.
Ƙwarai kuwa wallahi.
Zunzurutun zuciya yadda aka cika.
Ya tsarkake kansa, gani yake shi ne kawai
Duk wanda to yaushe kuma zan fahimce ka Wanda
A wannan tsarin.
Gaskiya ne.
dama a ƙa'ida ai kana ganin kai shiryayye ne, ai aikin ka ne ni kuma ka ciro ni daga wannan batan da kake ganin nake kai, ka dawo da ni kan shiryar da kai kake ganin ita ce daidai.
Gaskiya ne.
Amma sai ya zama da kawai kuma ba aikin da Allah ya dora maka na ka ciro ni daga batan da kai ka yadda cewa bata ne misali, ka ajiye ba ka yi, sai ya zama da ka yi baddala wannan abin da kiyayya da gaba.
Sosai, sosai.
Wata kai, la hawla wala quwwata, Allah ya mana magani.
To wannan su ne manyan abubuwa idan mutum ya yaƙe su, ya zamanto ya yanke alaƙoƙi da mutanen da ya san cewa ba abin da suke kawo masa sai irin gulmammaki da maganganu abin nan. Zai huta. Yawwa, sai a kama salati kuma. A ƙarshe dai shine abin da Sheikh Abbas ya faɗa, shine dai ƙarshe. Dole sai ka zauna da wanda ya haƙƙaƙe irin wa'innan ɗabi'un, sannan wallahi zaka koya. Abinda nake kullun nake gaya wa yawwa, abin da kullun nake gaya, akwai ɗan uwa Malam Ashir yana Abuja, ina gaya masa cewa a yanzu a wannan lokacin ana takama da kaman karatu ilimi yayi yawa, ko ba haka ba, amma kuma ɗabi'un ilimin ne suka fi yawa.
Da da ilimin yake kaɗan.
Da kuma da ilimi yake kaɗan fa.
Za ka ga malami iya ahlali ya iya.
Yawa yau.
Mun shiga wani irin yanayi ne shi ka san me faru?
Eh, Na.
Wato al'ummar manzo Allah an cutar da mu ya karon Allah. A da ƙarfin imani ya kai. Maganar da wato muna cikin musiba fa.
Ba karama ba.
Gaskiya ne.
Maganar da za a iya gaya wa ɗan Fodiyo a da, mace in tana daka, wanda maganar da ake gaya wa annabi yanzu a da in ka gaya wa ɗan Fodiyo kisbe ka za ka yi sai ka In aka dinga kuka
Sosai.
Wallahi kuwa.
ka taɓa ɗan Fodiyo ko ka taɓa Shehu Tijjani.
Wallahi.
To yau wannan magana ake iya gaya wa annabi a zauna lafiya.
Wallahi haka ne.
Wallahi.
Na lillahi wa inna ilaihi.
Ita ake gaya wa manzo Allah
Ƙasar nan da aka fara.
Ni da kai muna tare da Profesa Bakari a Makka yake gaya mana wata magana da aka faɗa shi Ibrahim kamar Kano ta tashi. Farkon wanda ya fara magana da su kaga shi Ibrahim. Da ya faɗa mana maganar yanzu ba za a kalli ta a matsayin su ba.
Gaskiya ne.
Amma wallahi malamin da ya faɗe ta a lokacin kamar Kano ta tashi aka Profesa Bakari ya gaya mana a Makka a muna tare.
Kaji ba.
Dalilin kafa wata ƙungiyar su da suka kafa. Shi ne farkon malamin da ya fara faɗa.
Amma yau kaga ana yi ana gaya annabi ba
Shugaba sallallahu alaihi wasallam.
Kuma mutum ya ce baccinsa ba
Kwarai kuwa.
Amma kamar sutura ce ba.
ruwansa.
Kana girmama malamin unguwarku, to ba za ka zagi malamin gari ba.
Haka ne. Gaskiya ne.
Kana girmama malamin gari, ba za ka zagi malamin duniya
Sai yasa su abin da ba su gane ba, Sheikh Mansur Kaduna yayi wata magana.
Abin da nake son in je ƙarshe shine abin da ka je ƙarshe.
Ka ƙarasa, ƙarasa,
Ai Sharu ma ya kai ƙarshe.
Sheikh Mansur Sheikh Mansur Kaduna yayi wata magana a karan kallawo.
Wallahi Sharu ya kai ƙarshe.
Yan uwa, za a yi haƙuri, kun san an haɗu da yan uwa cikin Allah, kuma tattaunawa irin wannan mai amfani ne. Yana faɗan wata magana, yake cewa waɗansu da suke ganin cewan wai muna cewa karamomi kaza a fito, a wannan karaman ƙarya ne, an kira karaman Shehu Tijjani ƙarya ne, karaman Sidi Abdulkadir ƙarya ne, haka suke faɗa, karaman Sidi Dan Fodiyo su ƙaryata. Irin wannan ya ce waɗannan karamomin da in kai a wajenka kana ɗaukan su ƙarya, to ka sani karamomin da ka yadda da su ɗin wannan wanda ka ɗauke su ƙaryan su ne gatan waɗancan ɗin. In ka ƙaryata wannan, ka buɗe ƙofar da za a ƙaryata wancan. Yau mu kalla karan kallawo da ya zama na an shiga tafiyar da bayin Allah za su ce Shehu Tijjani ya ce, su fito su ce ƙarya ne, Sidi Abdulkadir a ce ya ce, su ce ƙarya ne, a ce Shehu Dan Fodiyo ya ce, su ce ƙarya ne, Shehu Ibrahim ya ce, su ce ƙarya ne. Yau sai gashi ana faɗa annabi ya ce, ana kuma cewa ƙarya ne, ba kuma yadda za a yi. Amma da an yadda waɗancan bayin Allah kusantar su ma hatsari ne, to ya kuma ga shugaba, ya kuma ga shugaba. Wajibi mutane su dinga ganewa. Amma in ƙiyayya ya zamanto ta rufe wa mutum ido, tunda wannan ba na son shi, kawai duk abin da ya in ruguje shi, Tijjani ba mu son shi, kawai abin da ya faɗa mu ruguje, mu ce ƙarya ne, mu ce kaza, bayan da za a yi. Yanzu aka ranka Allah, a nan gurin muka kawo maganar Usaimin, a nan muka kawo maganar Usaimin. Amma me yasa? Kissa ce wacce take da ibara, wacce kuma mun yadda akwai amfani a cikin ta, ba laifi ba ne in ka faɗa. To yau da zaka samu wani wanda shi maƙiyin Shehu Tijjani, in duk Shehu Tijjani zai yi alkhairin duniya ba zai iya faɗa ba. Kuma alkhairin ma da yawa ma zaka ga in sun karanta ga alkhairi, in ya rasa ma alkhairin, ya rasa yadda zai daidaita, sai ya ce to a nan dai an ce ya ce kaza, to in haka ne dai Allah alamu. In ba wai shi yana jin zuciyarsa tana cizon sa.
Afuwan sai yana daga cikin sharrin wannan abin da na gani. Har yau na kasa mantawa shine. Yanzu dan Allah ni ina ganin ina laifi duk yadda kake wani abin nan da mutum ka ji ya ce abu hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ni fa hanyar Annabi ita ce hanya ta, to kai ba shi kenan ba, duk abin da za a ce ya ce sai ka ce ai shi ga abin da ya ce ko. To wallahi alazim wannan magana ta Shehu Tijjani mashhuriya ko da ake faɗa ko idza sami'tum anni shay'an fazinuhu bi, akwai wani da na gani saboda zaba kiyayya shi ita maganar kuma ya zo yana korewa, ya ce shi ba ma maganar Shehu Tijjani ba ce. Ka ji fa. To kana son ka zama wallahi ne
Wannan baka mamaki ko an ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatihi, suka ce ai Muhammadu a nan ba Annabi Muhammadu ba ne, ana nufin Bakari. Da aka ce Nasirul haqqi bil haqqi, mai taimakon gaskiya da gaskiya, suka ce ai al haqqi a nan Annabi an ce yana taimakon Allah ne, wai Annabi yana taimakon Allah, can kuma ba yadda shi ba ne. Ka gane? To duk irin wannan ba yanda zai kai ma akwai lahira. Mutum duk abin da zaka yi, wallahi ka tuna da Allah. Wallahi tsayuwa a gaban Allah nan gaskiya ne, kuma ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ana naɗan duk abin da kai. Kuma wallahi in dai mutum wato Allah, Allahumma salli, ba da ba nuna wai mu ce a hura usur ɗin nan mu je lahiran nan, a ce a hura a je lahiran nan, saboda mutum ya gani ya ƙini. Amma dai mu abin da muke faɗa da ƙarshe, kamar musamman abin da Shabbas da Shabbas kai tarkizi wajen dama tambayar da ne maka ɗazu karamakumullahu. Misali ni yanzu ina da shehi murabbi da zai kama hannuna shiryar da ni zuwa ga Allah, amma wani bai da wannan gatan, Allah bai masa wannan gatan ba, bai da wani shehi, bai da wani murabbi, rayuwa yake in ya tashi kawai je a masallacin angonsa ya sallah ya fita ya ci gaba da abubuwansa. Na wani lokacin da ake kadiyan salatul fati da salatul ibrahimiya, na ce masa malam ba musun muke so ba, damuwan shine ka yadda da salatul ibrahimiya, na yadda da shi, ni na yadda da salatul fati, kai baka yadda ba. Damuwan shine ka yi salatul ibrahimiyan da yawa, kar ka bari musun ya cinye maka lokaci. Yanzu yau salatul ibrahimiya kai ya kai dubu nawa ko ɗari nawa ne? Nace sai ce a to in dai zan zauna har na yi dubu, to ai ba zan fita na yi kasuwanci na ba kenan.
Tabi tabi da irin wannan ake yaudaran mutane. Mutum bai da lokacin da zai yi wa Annabi salati dubu ko yawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dubunnai ɗaruruwa a rayuwarsa ma yana ganin ba zai iya wannan ba, sai duhu ya cika zuciya. To ko da mutum bai da shehi,
Ko ba ka da shehi, in ka riƙe salatin Annabi
zaka je ittifaqi na sufaye. To muna gaya wa mutane a riƙe salatin manzo Allah. Sannan kuma yanda nake ganin wasu yanzu zaka ga tunda an hana su riƙe carbi irin namu wannan, ko ina yake mal Shomal Ibrahim, za a ce maka dan bid'a, amma yanzu ka san da yake zamanin yayi zafi, kowa yana riƙe counter irin wannan. To muna kira ko shi din ma a riƙe a wajen kasuwancinka, kaman counter irin wannan gashi a wajen kasuwancinka a riƙe, a yi ta astaghfirullah, astaghfirullah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim.
ko shi din ma a riƙe,
Ana ta yin la ilaha illallah. In ka yi istighfari ka gaji, ka koma salatin Annabi. In ka gaji, ka koma la ilaha illallah. Ka koma kana cikin shagonka, kuma in kwastomanka sun taso ku yi cinikin ku, komai dai ya zamana alal aqalli la yazalu lisanuka rataban min dhikrillah. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam na Aisha sallallahu alaihi wasallam yazkurullaha fi jami'i ayani ko ala kulli ayani, Annabi ko yaushe ambatan Allah yake. To ko da baka dariƙa, wallahi wannan duhun zuciya da kake ji da fushi da ƙeta da damuwa da zagin wani da cin naman wani, zikirin nan, azzikiru nurun, azzikiru menene suke cewa, yudfi azzikiru la ilaha illallah yudfi, wani baiti ne wanda ni na rubuta, kaga na mance. Yudfi ghillahu fazakiruna bihi tarafa qadrahum a'jib bihim fallahu kana jalisahum yakhtarahum dawman wa yasturu aibahum. Yawa, adh-dhikru khairu anisin, wannan ji shol burai shi kuma tasarihu bihi wa huwa alladhi bi qu'usil hubbi yusqika, zai shayar da kai gidauniya na soyayyar Allah da soyayyar manzo Allah da ka fahimci ya ake zama da bayin Allah. Amma mutum bai zikiri shine zaka ji kullun ka tashi kana jin haushin wannan, kana jin kyaman wannan, kana zagin wannan, alqalbul hasib. To da haka ma kanu, Allahu akbar, yana ta diga, yana ta diga,
zikirin shi yake goge ta. To ba a yi da ta bushe ta zama
sai ta zama gaskiya ne.
Babban matsalar shine zikirin nan shine mafita, amma kuma malamai wai su suke koyewa. Sai a ce mutum yana la ilaha illallah yayi dubu, wai sai a ce yayi bid'a, ko yana salatin Annabi a ce yayi bid'a, abin da su ne suke wanke zuciyar. To ta yaya kuma za a ce kullum wa'azi kake ji kuma zuciyarka ta dinga karɓar wa'azin? Ba za ta karɓa ba.
Haka dai wannan yan uwa, alhamdulillah, wannan muhadara gaskiya ta yi kyau. Za a so a ce an ci gaba daga nan har safiya. Na bismillah.
Mun samu halli guda biyu. Na farko, mutum ya riko da shehi, lalle ya samu wanda zai koyi da shi. Idan kowa ba, to ya riƙe zikiri. In ya nema ya rasa, to ya riƙe zikiri a duk inda yake, ta yin zikiri, ta zikiri, Allah zai masa tawfiki. To masha Allah, masha Allah, Allah saka da alheri.
To alhamdulillah, wannan dai yan uwa shine a wannan muhadara ta yau ta yi albarka. Abinda kusan zan iya cewa minti 30 zuwa 40 ne yake, amma yanzu gashi mun samu kusan awa da. To alhamdulillah, mun gode wa Allah. Kuma abubuwan da aka tattauna wannan abubuwa ne masu amfani. Ina ma a ce yan uwa irin wannan muhadara mutum yana zaune da biransa da takaddansa, abubuwan da aka faɗa ya rubuta. Sannan kuma ba kawai ka ji wannan abin ya yi maka daɗi ba, a fara ɗabbaƙa shi, taɗbiƙi, a ɗabbaƙa shi. Batun zikirin nan, batun istighfari, batun salatin Annabi, wata la ai in an yi, kar ka bari zuciyarka ta raya maka. Yanzu aka raka Allah, ka san ta kai wa abin da zan rufe da shi abu biyu isa biyu. Ɗaya, a anguwanmu a nan bakin kura muna makwabta da yan izala, zawiya, muna makwabta da yan izala, suna magana akan zikiri, la ilaha illallah da sauransu. Amma a kunne na nake ji da mamu sai na faɗa, ya ce in an ce la ilaha illallah, istighfari, yanzu an baro yan ɗariƙa, sai ka ɗauka kayan su ne, ba kayan su ba ne, kai ma naka ne. To kaga wannan wa shahida shahidun min aliha ne. To yana da kyau yan uwa, haƙiƙa abin da ya faɗa gaskiya ne wannan. Ya ce masu la ilaha a kwato ta, in ji haka Malam Bello ya bai. Juma'a Sosai. Kuma yanzu kuma wanda aka kulla waƙi ya tabbata wai abu ne wanda ƴan uwa a dawo da hankali. Fa iza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillahi wazkurullaha kaseeran la'alla. Wannan zikiri wazkurullaha kasiran din, ka je ka duba ranan juma'a da Allah ya faɗa in an gama sallan juma'a ku tafi ku je ku dan nemi daga falalan Allah, ku nemi kasuwancin ku, ku yi kaza, in yamma ta yi wazkurullaha kasiran. Su waye masu wazkurullaha kasiran? Duk duniya babu, tijjanawa ne kawai zaka je ka same su ran juma'a wazkurullaha kasiran, sai wasu kila daga cikin yan uwanmu yan dare ku sufaye, su da aka same su ana wannan wazkurullaha kasiran din. So ya kamata mutane sani kuma duka irin waɗannan. Ƙarshe in mutum ya duba suratul munafiqun da Allah tabaraka ta'ala ya gama sifanta munafiqai, ƙarshen surar Allah sai ya rufe mana da jan hankali guda biyu. Allah ce ya ayyuhal ladina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillahi. An gama sifanta munafikai ba, sai ya ce to kubutan ƙwaya ɗaya ne, kar ku bari da dukiyanku da ƴaƴanku su shagaltar da ku ku bar zikirin Allah. Wa may yaf'al zalika fa ulaika humul khasiruna. Wanda suka yi haka illa qalil. Sai sa duk gurin da aka ga Allah ko mukamai 10 na musulunci tun daga kan innal muslimina aka zo ƙarshe sai aka ce wadh-dhakirina Allah kathiran wadh-dhakirati. To kaga irin wannan duka ya kamata mutane su gane. Muna roƙon Allah ya gyara mana zuciyarmu, kuma wannan muhadara Allah tabaraka wa ta'ala yanda ya saki harcen kowanne daga cikinmu, Allah tabaraka wa ta'ala ya sa maganganun su ƙwanƙwasa zukatan masu sauraro, musamman waɗanda ake da su su fahimta haƙiƙani mutum ba wani alkhairi da wanda zai ce ba sharri kai ga wanda zai ce maka gyara kayanka bai ce sauke mu raba ba. Wannan abin da muke faɗa muna faɗa ne har ga zuciya, ganin irin halin da muka shiga yau a ƙasar nan. In ana kallon abubuwan da yake tafiya, kai ka san mutane an yi nisa da irin fitarar da ya kamata a ce musulmi yana kai. Wani za'in sai kaga kaman society waɗanda ba musulmai ba ma sun fi mu samun istiqama. Akwai wani ɗan uwana yana gaya min ya ce in ka je ƙasan Germany, sunan shi Alhaji Muktar, a Germany suke ta, ya ce wallahi ya ce shi in ya je saboda yadda komai ana bin sa a doka, ya ce kai in ya ga yadda suke tafiyar da aiki, ya ce shi yana ganin fassaran ayan nan cewa ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, ya ce ƙarara yake ganin fassaranta a wannan ƙasan ƙarara. Yace saboda ba wani akan ido baka isa ka yi wani abu da zaka cutar da wani ka saba ba. Malam ka tafi hatta kai kanka ka cutar da kanka ma ba a yadda ba. Ko tafiya kake a mota yanda mu yanzu za mu dinga famfarewa, ai na kai ta 180 200, ka isa a can ana son ranka. Don haka ka tafi a hankali, ka tafi a hankali. To irin waɗannan abubuwan ya kamata mu zo mu zauna gyara tarbiyyar mu, mu ji tausayin kanmu, mu ji tausayin wanda Allah tabaraka ta'ala ya jarrabe su da laifuffuka a cikin mu, mu tausaya musu, ba ayyara su za mu yi da tozarta su ba, mu ji tausayin su. Saboda wai menene sufa suke man azhara shamatati li akhihi la tuzhiri shamatata li akhika fa yu'afiyahu Allah wa yabtalika. Kana jin daɗi wani bala'i ya samu wani, sai Allah ya tsame shi daga bala'in, kai kuma ya jarrabe ka. To Allah ya kare mu. Alhamdulillah. Shi Abbas, kai zaka yi addu'a insha Allah.
Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير وتغلق بها عنا أبواب الشر والتعسير وتكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا مولانا فنعم المولى ونعم النصير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. شريف أتكا. آمين آمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد.